Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abba Mika'il Dandamne ke muku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tun daga ranar Lahadi har zuwa wannan rana, al'ummar Najeriya na cikin alhinin rashin da aka yi na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya rasu a birnin London na ƙasar Burtaniya, da ake sa ran yi wa gawarsa sutura a ranar Talatar nan a Daura, mahaifarsa da ke jihar Katsina. Marigayin ya samu shaidar zama ɗan ƙasa na ƙwarai kuma mai gaskiya a ciki da wajen ƙasar nan, wanda tarihin Najeriya ba zai taɓa cika ba sai da sunansa. Abokin aiki Abubakar Garba Bala ya bibiyi wasu abubuwan da suka jibanci rayuwarsa.
An haifi tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari a ranar 17 ga watan Disamba shekara ta 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina a yanzu. Tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, kamar kowane yaro da ya taso a arewacin Najeriya a da, ya halarci makarantar Alkur'ani mai girma, inda a nan ne ya yi kiwon shanu, ya kuma samu ilimin firamare a garin Daura ta jihar Katsina da kuma yankin Mai Addu'a, inda ya kammala makaranta a shekara ta 1953. An kuma ba shi gurbin karatu a makarantar Middle School ta Katsina, inda nan ne ya samu iliminsa na makarantar sakandare daga shekara ta 1956 zuwa shekara ta 1961. Tun a lokacin ne Janar Muhammadu Buhari ya fara gudanar da sha'anin shugabanci. Yana aji shida na makarantar sakandaren ta Middle School da ke Katsina, ya zama shugaban gida na ɗalibai a matsayin house captain da kuma shugaban ɗalibai na makarantar Middle School ta Katsina a shekara ta 1960. Tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari a shekara ta 1962 yana da shekaru 19 a duniya, ya kasance ɗaya daga cikin yara matasa 70 da aka zaɓa domin shigar da su kwalejin horar da jami'an soji ta ƙasa, inda watan Fabrairun shekara ta 1964 ya zama babban jami'in soji a wani ɓangare na rundunar sojin ƙasa ta Najeriya, wanda daga baya aka canza mata suna ta zama makarantar rundunar soji ta ƙasa NDA da ke Kaduna. Biyo bayan juyin mulkin da aka yi a shekara ta 1966 inda aka kashe firimiyan jihar Arewa Ahmadu Bello Sardauna, Muhammadu Buhari da shi da wasu manyan jami'an soji daga yankin arewacin Najeriya sun ɗauki matakin mayar da martani a watan Yulin shekarar ta 1966 kan juyin mulkin da aka yi, inda suka kawar da Janar Aguiyi Ironsi, suka kuma mai gurbinsa da Janar Yakubu Gowon. Janar Muhammadu Buhari, banda waɗannan mukamai, ya yi aiki da dama a rundunar soji ta ƙasa, wanda har sai da ya kai matsayin Major General a rundunar sojin ƙasa ta Najeriya. A fannin siyasa kuwa, tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari ya fara takara ne a jam'iyyar nan ta ANPP a shekara ta 2003 da kuma shekara ta 2007, inda daga bisani aka kafa jam'iyyar nan ta CPC, wanda ya mata takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2011. A watan Disambar shekara ta 2014 ne tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC maja ta haɗaka, wadda babban zaɓen shekara ta 2015 tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari ya samu nasara a kan abokin karawarsa, shugaba mai ci na jam'iyyar PDP a wancan lokaci, Goodluck Jonathan, wanda shine karan farko a tarihin Najeriya da aka samu shugaban ƙasa mai ci ya faɗi zaɓe. An kuma rantsar da tsohon shugaban ƙasar marigayi Janar Muhammadu Buhari a ranar 29 ga watan Mayun 2015, inda watan Fabrairun shekara ta 2019 marigayi Janar Muhammadu Buhari ya sake tsayawa takara a jam'iyyarsa ta APC, ya kuma samu nasara a kan abokin karawarsa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, da ƙuri'u sama da miliyan 3. Hakan ta sa tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari ya shafe tsawon shekaru 8 yana mulkin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyarsa Ta APC. Tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari, kafin shigarsa siyasa, ya yi mulkin Najeriya a matsayin shugaba na mulkin soji daga ranar 31 ga watan Disamba shekara ta 1983 zuwa 27 ga watan Agusta shekara ta 1985. Bayan rasuwarsa, mai ɗakin shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, Hajiya Aisha Buhari, ta bayyana ɗaya daga cikin manyan wasiya da tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari yake yawan ambata mata na cewa idan ya riga ta gidan gaskiya, yana roƙo ta nema masa afuwar 'yan Najeriya. A lokacin mulkinsa, Janar Muhammadu Buhari ya sha yin kalamai da ke nuni da jan hankali ga 'yan Najeriya da su ƙara ƙarfafa imaninsu da Ubangijinsu, su kasance masu gaskiya.
Ina son ku ƙarfafa imaninku, ku yi iyakar ƙoƙarinku, amana da aka ba ku ku riƙe da ta iyalinku, kada ku yi wasa da ita, kada ku ci amana. Abun duniya abun banza ne, saboda haka ku riƙe amana, ku riƙe iyalinku, ku riƙe jama'a da aka sa a ƙarƙashinku, ku kuma ku bi jama'a da gaskiya.
Janar Muhammadu Buhari yana ɗaya daga cikin shugabannin Najeriya da ke da kima da mutunci a idon duniya, wadda a lokacin mulkinsa Najeriya ta samu kima a idon ƙasashen duniya. Ya kuma samu wancan kima ne sakamakon kyamarsa da cin hanci da rashawa da satar kuɗaɗen gwamnati.
To Abubakar, an gaishe ka. Kuma a madadin teburin kowane gauta da mahukunta Freedom Radio, muna mika ta'aziyya ga gwamnatin tarayya, gwamnatin Katsina da gwamnatin jihar Kaduna da ma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Fatan Allah ya gafarta masa.
Kun ji dai ku ‘yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba. Malamai ko jahilawa, masu kuɗi tallakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba.
Hakika dai duk wanda ya kwana ya tashi cikin ƙoshin lafiya ya zauna da sanin cewa ita mutuwa rigar kowa ce da ba a mata dabara ko zillewa, kamar yadda ake ganin ayoyi daki-daki. Ko yau ko gobe, ni ko kai, shakka babu za mu amsa kira. Wannan dalili ne ma yasa masu nazari da hangen nesa ke cewa ina ma ina ma ina ma da masu rubda ciki akan dukiyar al'umma ko kuma amfani da mulki wajen cusgunawa na ƙasa za su hankalta wajen gane cewa watan wata rana komai zai zama labari. Wannan dai kalamai ne na tasani da ke zuwa a daidai lokacin da 'yan siyasa a Najeriya ke gogoriyar neman kujerar shugabanci a mukamai daban-daban, duk da rashin isowar lokaci a hukumance kamar yadda dokar zaɓe da kundin tsarin mulkin ƙasar nan suka tanadar. Abin da ake gani a yanzu da wasu ke kira da tuntuɓa da sharan fage wani mataki ne na share waje zauna da masu mulki ke shirya wa kansu, a yayin da su ma masu hamayya ke fafutukar kawar da masu mulkin domin gina tasu gwamnatin. Abin tambayar dai a nan, shin dukkan ɓangarorin na wannan ɗaga jijiyar wuya domin talakawa ne a Najeriya? Amsar wannan tambaya soja malamin kansa. Kuma da wannan ne za mu ƙara komawa kan maganar tashi tsaye da wasu cikin al'ummar yankin arewacin Najeriya suka yi wajen tabbatar da haɗin kan al'ummar shiryar domin samar da shugabanci na ƙwarai, haɗin kai da ci gaba mai ɗorewa. Akwai mabiya tafiyan irin su Mrs. Linian Madaki, coordinator na wannan tafiya a jihar Plateau, da ta ce domin samar da ci gaba ya zama wajibi al'ummar yankin arewacin Najeriya haɗa ƙarfi da ƙarfe domin magance ƙalubalen da ake fuskanta.
Muna kishin ƙasa ne don mu haɗa kawunanmu saboda mu tafi mu nemo abin da muka rasa a can baya. A yau mun samu abin da ya zame mana, a maimakon mu nema ci gaba sai muka samu muna da abin da ya kasance kishiyar ci gaba, kuma da abin da iyayenmu suka baro mana a tafiyar da suka yi a baya. Tun misali a lokacin zamanin su iyayenmu kamar su Sardauna, kamar su Aminu Kano, iyayenmu kamar su Rimi, muka zo Plateau kamar su Ambassador Yahaya Kwande, ba haka muka ga suka yi tafiyan ba, da kuma tafiya da wadda muka gani kamar wadda su Lieutenant General JT Useni suka yi da sauransu, ba haka suka yi tafiyan ba. Da haka suka yi tafiyan, da ba haka muke ba. A arewa muna da bakin ciki.
Bakin ciki saboda masifa ta haddatso mana, kuma mu mun sa hannu mun ansa. To, wannan ba ci gaba bane sam. Yanzu da kaddamar da wannan tafiya, ina kira ne ga 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa da kuma mata da matasa wadda Najeriya take hannunsa a yau. Abinda nake nufi shine suke da ƙarfi da za su tashi su je su yi. Su zo mu haɗa kai, mu tafi mu je mu nemo abin da ya kasance zaman lafiyan nan ko ina ta tafi, saboda mu tabbatar da cewa zaman lafiya ya zaunu don mu samu mu kwato mu kanmu yanci.
Lilian Madaki kenan, coordinator ƙungiyar Arewa Cohesion for Peace, Unity and Development Initiative. To, wannan dai na zuwa ne a yayin da al'ummomin ƙananan hukumomin Cikun da Kajuru a nan jihar Kaduna da ma mazaɓin Basawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Gari da kuma mazaɓar Zaria kewaye ƙaramar hukumar Zaria ke ci gaba da zaman jiran lokacin da za su sake zaɓen wakilansu na majalisa, kamar yadda hukumar zaɓe ta sanar da a ranar 16 ga watan gobe. Sai dai akan wannan zaɓuka tuni aka fara jin kunji-kunji a tsakanin musamman mabiya jam'iyyar APC, da wasu ke yada cewa magana ce za a yi ta automatic ticket, da zarar gwamna Sanata Malam Uba Sani ya nuna ɗan takara shikenan, babu korafi, a liman ko a sauya masallaci. Akan wannan batu, Honorable Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa ya ce wannan ba komai bane face share nayi da ake yi wa gwamna Sanata Malam Uba Sani, domin babu inda gwamna ya yi wannan furici, kuma dama abu ne mai wuya ga mutum ɗan demokuraɗiyya irin Sanata Malam Uba Sani yarda da nune a siyasa. Dalili kenan da Honorable Ibrahim Sardaunan Badarawa Santiraken Hausa ya bayyana farin cikinsa da yadda gwamna Malam Uba Sani ya nuna babu ɗan mowa babu ɗan bora, kowa ya je ya nemi jama'a da sauran 'yan jam'iyyar APC a jihar Kaduna.
Ina so tabbatar maka da cewa wannan by election da za a yi shi ne na wannan mataki da za a cike gurbi, kamar yadda demokradiyya ta nuna cewa in an samu by election ya kamata a zauna kowane jam'iyya da 'yan takarkarin su a cikin wannan gurbi. Kuma ina so tabbatar maka da girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani shi mutum ɗan siyasa kuma ya san siyasa. Shi ma siyasa ce ta kawo shi wannan matsayi, ya kai sanata, ya kai gwamnan jihar Kaduna. To bari faɗa maka, duk waɗanda suke farfaganda, to bari tabbatar maka ƙarya suke. Girma gwamnan jihar Kaduna ɗan siyasa ne ɗan kuma ɗan demokaradiyya ne. Bai yadda a ce wai an ce wai a je a rubuta ba. Kai, magana lokacin rubuta zaɓe ba ya wuce. Lokacin a je a ce a'a wani ake so ya zama a hana wani, ƙarya ne, ya wuce. Gwamnan jihar Kaduna ya kira 'yan takarkar Cikun da Kajuru, ya nuna musu cewa a je a yi firamare, duk wanda Allah ya ba shi nashi ne. Kaga wannan shine shugaba, shine san mutunci mutane, ya san kuma tsari na demokradiyya, tsari na siyasa. Amma duk wani wanda zai ce ko ɗan jam'iyya ne ko wane ne shi, ƙarya ke. Girma gwamna. Girma gwamna bai faɗi wannan magana ba. Girma gwamna bai ce a je a ce a'a wane bane bai san wane. Dukkan ƴaƴan jam'iyya ƴaƴansa ko ƴaƴan jam'iyya ƴaƴan jam'iyyar APC. To duk wanda ya ce maka wai a'a mai girma gwamna ya ce wannan magana, to ya mashi sharri ne, kuma Allah zai saka masa.
Wa'annan al'amura a cikin tsarin jam'iyya da kuma abin da ya shafi dokokin Najeriya, kana ganin a wannan umarni da mai girma gwamnan jihar Kaduna ya bada, Malam Uba Sani, kamar wani abu ne da zai ƙara ƙarfafa jam'iyya ba ya wargaza kawunan 'yan jam'iyya ba?
To ka taba ganin shi mai girma gwamna ya wargaza jam'iyya ne? Shi a kullum fa coordinating kowa ma shigo jam'iyyar ne. In ka lura da musulmi da kirista, duk mai girma gwamna ya dawo cikin jam'iyyar APC. Abin da nake so nuna maka, yanzu lokaci idan mutane ya riga ya buɗe. Mutane ba wasu suna yin jam'iyya ba, suna yin mutum ne ba gaskiya. Duk mutum idan mutumin kirki ne zai taimaki ƴaƴan jam'iyya, to ni na fata Allah ba shi mukami. Wanda kuma zai watsa ƴaƴan jam'iyya, to Allah kada ya ba shi. Saboda wannan ne mutum ne mai watsawa. Shi mai girma gwamnan jihar Kaduna yana coordinating kamar yadda na faɗa maka a baya cewa kowa ya shigo jam'iyya, kowa ya tsaya a yi zaɓe. Ai zaɓen nan ai ba abin tsoro bane. In kana da mutane da yana ka cewa wai a je a yi consensus, dai an kawo consensus ba inda ake consensus abin nan a je a yi zaɓe, wanda yake da al'umma, yake da jama'a zai ci zaɓe. Su ƴaƴan jam'iyya ai suna ƙasa. Kowane ward ai akwai shugabannin jam'iyya. Sun san waye zai iya cin zaɓe, sun san waye za su iya zaɓa, sun san waye za su yi ma producing to mutanen wannan constituency din samu ci zaɓe. Mu fatan mu a ba mutumin da yake da al'umma, a ba mutumin da yake zai coordinating addini, zai coordinating mutane, zai ba zai nuna bambanci addini ba, Allah ya bashi zaɓe. Mu abin da muke fata kenan. Amma wani ya je ya shiga ɗaki ya rubuta cewa wane ne ya ci zaɓe, a'a wane ne ya ci firamare, to wannan lokaci ya wuce. Mutane ba za su yarda, mutane idan su kar suke kallon kowa, mutane idan su abu da yake. Saboda haka ba za mu kai da ba zan ba da wannan goyon baya ba. Goyon bayan za mu bayar, goyon Bayan mai girma gwamna, sai mai girma gwamna ba inda ya faɗi cewa a je a ba wani ko a hana wani, ƙarya ne. To bari faɗa maka wani abu guda ɗaya. Wani ma sai ya huɗu daga gwamna ba, amma sai zai ma gwamna shari. Duk wasu wanda suke jikin mai girma gwamna ce gwamna ya ce kaza, ƙarya suke yi. Gwamna ba zai taɓa ce ma wani ya je ka je kana ko kai ɗansa ne kana neman kujera ce ka je ka nema al'umma. Yanzu na faɗa maka, yanzu da mutane ya buɗe kowace kujera daga nan har 2027 sai an je an firamare. Duk wanda ya ce maka ba za a firamare, ƙarya yake. An wani wanda ya ce ya matsin zai rage gaban gwamna ko jikin gwamna ya ce a'a, gwamna ya ce a'a, shi ne. Ko ni nan Sardauna ba zan zo ce gwamna ya ce a'a zaɓi Sardauna ba, a'a, a je a firamare. In Sardauna ya ci zaɓe shi kenan, in Sardauna ya faɗi zaɓe shi kenan. Amma ina tabbatar maka har ga Allah ba wani mutum zai ce wa a'a za a yi zaɓe, a'a ko za a yi firamare, a gwamna ya ce ga wanda yake so, ga wanda baya so. Ƙarya mutane suke. Wannan gwamna namu dan demokradiya ne, mu gode ma Allah ma da ya bashi wannan mulki ɗin shi. Saboda haka ina so tabbatar maka kowace kujera a jihar Kaduna, daga kujerar kansila a yanzu har zuwa 2027, da Allah sai an je an yi firamare. Kowa in ka iya Allah ka wanki, in baka iya Allah ka kuma ka faɗi shikenan. Ina so tabbatar maka da wannan.
Honorable Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa kenan ke yaba wa gwamna akan barin halin kowane ɗan siyasa ya fitar da shi a zaɓen cike gulbi da za a gudanar a nan Kaduna. To sai dai a yayin da kallo ya koma kan gwamna akan wannan takara a jam'iyyar APC, a gefe guda kuma mace mai kamar maza, Honorable Esther Dawaki, mai zawarcin kujerar ɗan majalisar ta Cikun da Kajuru a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen cike gulbi da ke tafe ne ke ci gaba da baza capacity domin samun magoya baya. Da take jawabi lokacin da dandazon magoya baya suka tarbe ta a gundumar Kufana da Kajuru da Cikun, Esther ta yi alkawarin tafiya tare da kowa idan har aka ba ta damar taka wannan takara kuma ta kai ga nasara.
Me damuwanmu a Kufana? Youth namu da yawa sun je makaranta, suna gida ba abin yi ne, har ana kiran mu sunaye cewa youth sun lallace. But the truth is youth ba su lallace ba. Is the situation ne da ya zama haka. Ni na ce a bar ni da youth ɗina. Ni youth ne, na san inda yake ma youth zafi. For that alone, knowing the pain na youth, in kun blessing ɗina kun tura ni Abuja, na tabbata cewa domin nan gida ne, komi da zai fara soka a Kufana ne. Ana maganan mata, ita ce helpmate mai taimaka ma mai gidanta. Amma yau matanmu dai ga shi, iyayenmu ga abin da suka zama. Business din ne in ya fara yau, gobe zai mutu. Domin a cikin, na gode maka, jari ya kare. Domin a cikin kuɗin ne mai gida zai ce don Allah a yi dafa wannan yau, a dafa wannan gobe, a yi a sani ya kare. Kuma mace ba za ta iya zona ta gan yaranta na kukan yunwa. Tana da wani abu. Mata, na san menene za mu yi mu daga matanmu. Mu daga su ba wai su rena mazansu ba, amma su cika umarni na Ubangiji da ya ce su ne masu taimako mazajensu. Kuma mata, ku ne masu vote. Ku ne ba ku da kiwiya kuna fita voting. More than maza ne. To yanzu lokacin ku ne, ya kamata ku tashi ku fita in mass. Domin mace ne, in an kai mace yanzu nan, kun san da cewa na asibiti, ko ba babban asibiti ba, just a clinic da za samu mutane a wurin to cater for your needs, for your health, za mu samu Allah ya yarda. Kuma ba za mu samu all those casualty na mace wata na da ciki kamin a doke ta daga kauye a kawo ta mutu ba, ko abu ya faru da yaro. In Allah ya yarda. In Allah ya yarda, kun kai ni Abuja, we will work with the government and we will develop Kufana. And Kufana will be the best. Kamar yadda Kufana shine babban ward aka ci. Kufana za ku tashi, when you say you are from Kufana, you will say it with pride. In Allah ya yarda.
Honorable Esther Madaki kenan, guda cikin masu zawarcin kujerar ɗan majalisa da take fatan ta wakilci ƙananan hukumomin Cikun da Kajuru a majalisar wakilai ta ƙasa. Daga batun zaɓen cike gulbi mu dawo nan tsakiyar birni da 'yan kasuwa, musamman masu sana'ar doya da kayan gwari da lemu da sauransu, ke kokawa tare da miƙa ƙorafinsu ga gwamna Uba Sani da ya shiga lamarinsu, la'akari da yadda wasu ke fakewa da sunan gwamna suna takura masu a wuraren gudanar da kasuwancinsu. 'Yan kasuwar sun ce sun san gwamna mutum ne adali, kuma suna da yaƙinin cewa ba zai yi shiru ba idan ya ji wannan koke nasu, zai yi abin da ya saba na kwato masa 'yanci domin su ci gaba da gudanar da kasuwancinsu cikin kwanciyar hankali da lumana.
Rabi Jibrin yan doya tu, ina wakiltar shugaba Ibrahim Sa'idu. Dukkan dan adam yana son cigaba. Duk wanda yake kan dogon nan yana biyan railway haƙƙinta. Mun ga irin yadda gwamnati ta baya ta wuce, kuma yanzu mun ga wannan. Mutum ne mai sauraron jama'a. Kashi 80% da yake tafi da gwamnatinsa ba wanda zai ce da shi Allah wadare. Mun yaba da salon mulkinsa kuma muna nan mu ne masa biyayya. Kan dogon nan akalla mutum sama da miliyan 3 yara da manya suna ci abinci. In ka zo da safe nan zaka sha mamaki. Sai ka ce ba wa sauran mata a cikin gari. Duba Allah ya duba manzon sa sallallahu alaihi wasallam, ya duba jama'ar bakin dogo bayan Allah da suke cin abinci a nan guri wanda yake yanzu lalle in an kwaba musu da abincin su, to Allah ya isa kadai isan halin da za a shiga fa.
Sunana Alhaji Ismail Ahmed, ni ne na ciyaman na 'yan tarugu da 'yan tattasai. Tsakanina ga Allah mu fili muke so, saboda wannan gwamnati Uba Sani gwamnati ta gina 'yan kasuwa, ba gwamnati ba ta rusa. Fatan da muke mishi Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa. Mu harkar mu ba mu san harkar bulo.
Idan aka gina muku guri kenan sana'a ku za ku takura kenan sana'a.
Za mu takura mu gaba ɗaya, duk abin da ya shafi bulo ma ba ma san shi a waje. Amma abu za a yi mana fulan ƙasa kawai, mu ba abin da muke buƙata da fulo. Wacce gwamnati ta gina kasuwa ta rusa 'yan kasuwa. To kaga an yi ba a yi ba kenan. Gwara a gina 'yan kasuwa, amma a yi rusau a gyara kasuwa kuma a kashe 'yan kasuwa, to an yi ba a yi ba kenan.
Sunana Awal Usman, ni ne PRO na Onion Salad Multipurpose Cooperative Society. Ga wasu mutane sun shiga rigar gwamna suna son su ɓata wa gwamna suna. Sun ce gwamna ya sani ya ba su dama su zo su rushe wa mutane wuraren da suke cin abinci saboda mutum miliyan 3 zuwa 4.
Kai baka yarda cewa mai girma gwamna ba ne ba da wannan umarni?
Ban yadda mai girma gwamna ba ne, na san mai girma gwamna farin sani tun da aka ya hau mulki ba abin da yake buƙata illa ya za a yi al'ummarsa ta zauna lafiya. Su wa'annan mutane sun zo kuma sun shiga rigar gwamna za su ɓata wa gwamna suna, to yanzu siyasa ake. Mu 'yan jam'iyyar APC ne, ba za mu bari wani dan wata jam'iyya koya aka yi bai zo ya shiga ya tarwatsa mana mutane. Muna kiran ga mai girma gwamna ya kira wa'annan mutane da suke neman su lalata mai siyasa, kuma Allah ba zai ba su nasara ba. Shi yasa muka zo muka kawo kukanmu ga mai girma gwamna mai adalci, Sanata Uba Sani. Kuma ina son in yi ta'aziyya ga ubanmu Janar Muhammadu Buhari da yawun 'yan kasuwa gaba ɗaya, ciyamomi na bakin dogo. Allah ya ji kan babanmu, Allah ya rahamshe shi, Allah ya zauna mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Uba Sani sofi ne.
Sunana Alhaji Aminu Yakubu, Chairman Kaduna Yam Dealers Association. Mafi yawancin al'umman da suke wannan guri, tsakanin ga Allah, ba su da buƙatar wannan gini da ake so za a yi. Mafi yawancin jama'an da suke cin abinci a gurin, mafi yawancin fili suke amfani da shi, ba wai rumfuna ba. Mutum sama da miliyan 3, mun muna roƙon shi ya shigo wannan magana ya gyara, ya bar ma kowa. In gyaran ne ma mu gyara gurin mu, kowa ya gyara gurin shi.
Maimuna Alhassan, sana'a ta sai da kayan a bakin dogo. Mu dai muna roƙon mai girma gwamna ya taimaka ya agaza. Allah gatan mu gurin nan shine gatan mu. Nan muke ci da yaran wasu duk sun rasu, wasu iyayen ma duk ba su da iyaye, iyayen su duk sun rasu maza. Muna roƙon mai girma gwamna ya mana adalci, ya taimaka ya agaza, ya bar mu ci gaba da kasuwanci a gurin nan.
Wasu kenan cikin 'yan kasuwa masu sana'ar doya da kayan gwari, lemu da sauransu da ke miƙa ƙoƙon baransu ga gwamna Uba Sani ya yi masa katanga da masu neman kai su ƙasa a kasuwancinsu. A gefe guda kuwa, Honorable Ibrahim Bayero, mai riƙon shugabancin ƙungiyar kare muradun gwamnatin jihar Kaduna, ya shigo ne da taya gwamna Uba Sani murna bisa lambar yabo da ya samu akan ƙoƙarinsa na inganta tsarin ilimi a jihar Kaduna. Bayero ya ce idan aka kalli irin babban taron da aka gudanar na ilimi na ƙasa da ƙasa a jihar Kaduna, gwamna Uba Sani ya cancanci abin da ya fi haka.
To, abin da zan bayyana, wato mai girma gwamna ne ya sake cinkan wata tuta ta wajen haɓaka da kuma farfaɗo da ɓangaren ilimi a jihar Kaduna. Bincike ya nuna da hukumomin duniya da Bankin Duniya da su UNICEF, su UNESCO da sauransu duka sun taru, da gwamnatin tarayya duka sun taru a Kaduna saboda hoɓɓasa da mai girma gwamna yake yi a ɓangaren ilimi. Bana ƙasashen duniya an taru a Kaduna aka ƙaddamar da taron ƙarawa juna sani a harkan ilimi na duniya. To don haka aka bayyana nasarorin da mai girma gwamna ya samu. Na farko shine wajen biye ma abin da ake takama da shi a zamanin nan, shine na haɓaka ilimin sana'o'i, wanda mai girma gwamna ya kafa cibiyoyin horarwa na masana'o'i guda uku a jihar Kaduna. Wato kowane shiya na ɗan majalisar dattawa na jihar Kaduna guda uku, kowanne an gina musu cibiya guda ɗaya na horar da sana'o'i, inda matasa, mata, har ma da dattawa wanda suke sha'awan koyon sana'a na zamani duka an kafa musu shi su je su koya. Wannan kenan. Sannan kuma hukuman tantance kula da kwalejojin.
Kimiyya da fasaha ta ƙasa, wato polytechnic, da kuma jami'o'i na science and technology, jami'o'in kimiyya da fasaha. Wato shi kanshi executive secretary na wannan hukuma ta NBTE kenan, Professor Idris Bugaje, ya ce wa'annan cibiyoyi da mai girma gwamna ya kafa, kaf Najeriya babu irinsu. Yau Najeriya gaba ɗayanta, Kaduna ta zama cibiyar kimiyyan koyon sana'o'i na headquarter ta ya koma Kaduna a yau saboda wannan aiki da aka yi. Ya ce mashinan da aka zo aka girka a wa'annan cibiyoyin wanda ake aiki da su, kaf Najeriya babu wata makarantar kwalejin kimiyya da fasaha irin su polytechnic ko jami'ar kimiyya da fasaha, University of Science and Technology, babu wacce take da irin wa'annan na'urorin.
Wato sun yi daidai da zamani kenan, kuma na zamani ne aka kawo, sabanin na kwalejojin kimiyya da aka san su kila tun zamanin zamunna.
Sun wuce su ne ma, ana amfani da wanda duniya take amfani da su ne a yau. Sannan kuma mai girma gwamna kuma ya daɗa gaba ya shaida ma al'umma a wurin taron cewa ma'aikatan nan ta Fanteka da ke cikin gari, wacce take horar da matasa duk shekara, matasa sama da 40,000 da wani abu Ake yayewa a wa'in wannan yanki na Fanteka, wanda kuma ita mai zaman kanta ne, wanda za a yaye ka ba wata takarda.
wa'inda ake yayewa.
To mai girma gwamna ya inganta su, ya ɗaukaka su, su ma yanzu ya sa hukuma ta dinga kula da karatun da suke yi a gurin. Sun koma wato daga non-formal sun koma formal.
Wato an maida su bisa ka'ida kenan da
Ka'ida. Yanzu duk yaron da aka yaye a wurin yanzu za a bashi takarda, duk wata ƙasa ta duniya zai iya zuwa yayi aiki. Wanda ya gama koyon sana'a a Fanteka a yau, idan ya gama karatun shi, ya gama koyon sana'an shi, daidai yake da wanda ya gama Kaduna Polytechnic, saboda takardansu darajanta ɗaya.
Honorable Ibrahim Bayero kenan, mai riƙon mukamin shugabancin ƙungiyar masu kare martabar gwamna Uba Sani a kafafen yaɗa labarai.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
To da wannan ne kuma za mu ja labulen shirin a wannan rana, a madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mika Ali Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.